Ficacciyar jaruma kuma mai shirya fina-finai a masana'antar fim ta Kannywood, Mansura Isa, ta nuna takaicinta kan abin da ya faru tsakanin Sadiya Haruna da kuma jarumi Isa I Isa. A kwanakin baya dai an hangi Mansura Isa tare da Sadiyar a sinima cikin raha da annashuwa.
Shantu da tafa-tafa, mata sirawa suna waƙar Hausa lela.
Sai dai a wannan rigimar da ta faru tsakanin Isa da Sadiya, Mansura ta nuna rashin jin daɗinta, har ma ta wallafa wani rubutu da Turanci a shafinta na Instagram cewa, "Sadiya Haruna, ba zan iya sanya hotonki ko da a shafina ba domin na ji kunyar abin da kika aikata."
Hausawa, kar mu ya doki maramu, ko kwance kar mu zub da mutuncinmu.
Sannan ta ƙara da cewa, "Subhanallahi Sadiya, bana tausayinki ko kaɗan wallahi, ban damu da ke ba, domin kin yanke wa kanki rayuwar da kike so da halin da kike so ki tsinci kanki. Damuwa ta ɗaya ce, yaranki waɗanda za ki haifa nan gaba. Duk abin da muka yi yana nan a social media har abada, ko da kuwa kin goge abin da kika wallafa, ba zan ce ba za ki samu mijin aure ba, domin akwai masu imani, amma ki yi tunanin zagin da za a yi wa yaranki idan sun yi faɗa, dole mutane za su tuna musu abin da mamansu ta yi a lokacin tana budurwa.
Da kanya har ɗinya, hadda magarya da kurna dajin.
Na san Allah ne mai shiryarwa kuma za ki iya shiryuwa, amma ki yi tunanin ƙalubalen da iyalinki da yaranki za su fuskanta." Mansura Isa dai ta yi dogon bayani game da wannan rikici da ya faru tsakanin jaruman biyu. Tuni dai 'yan sanda suka ba da belin Sadiya Haruna kuma suna ci gaba da bincike.